In babu yayi a ce mu je mu aiwatar. To muna kira ga su matasa, ya kamata su san cewa bai kamata ya zama cewa an samu wannan gap ɗin ba. Gaskiyar magana shine wancan misalin da na bayar, abin ya mana ciwo, bai mana daɗi a ce za a yi maulidin zone a wayi gari wakilin zone ana gobe amma bai sani ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wanda yake kwata-kwata ya sauka da kan hadafin dandalin matasa. Wannan wato ƙoƙarin cike wannan communication gap ɗin yana daga cikin makasudin shirya wannan program ɗin. Muka zaɓi mu gayyato wakilai na su matasa da duk mai ruwa da tsaki a dandalin matasa, ko da ko wani kwamiti mutum yake jagoranta to ya zo, sannan kuma malamanmu su ma su zo, sai mu tattauna, sai ya zama cewa daidai gwargwado an ƙara samun fahimtar juna. Ta ɓangaren malaman wanda ba su fahimci ayyukanmu ba za su fahimta, wanda ba sa ba matasa muhimmancin da ya kamata su ba su, muna fatan daga wannan mutum da za a ba su, su kuma ya dace wurin tuntuɓa da neman shawara da irshadi na su malamanmu da masu tafi da al'amuranmu, ya zama cewa an kauda wannan matsala ɗin. Sannan na biyu daga cikin ayyuka ɗin da shi dandalin matasa ya ɗora a kai, kamar yadda nake sai sun tsara mana su, kuma akwai jawabi da zai zo musamman akan waɗannan ayyuka ɗin, ba sai na kawo na ce kaza da kaza ba. So da yawan matasa ɗin sai zama cewa mun yi sanyi daga aiwatar da waɗannan ayyuka ɗin. Sai ga cewa hatta daidai da halartar zama da muka yi da wakilai wanda ya haɗa wakilan zone da halƙoƙi duk ƙarshen wata, sai a waye gari da ake ɗauka ana ta sanarwa, na san kusan kullum a ta tura ta, amma in an zo zaman ma sai ga cewa wanda za su zo ƴan kaɗan. Sannan wanda suka zo ɗin ma idan an mun tsatsara abubuwa za mu yi, mun tashi a bai ɗin cewa za a yi aiki iri kaza, to in aka je wajen aiwatar da ayyuka ɗin sai ga cewa su matasa ɗin da suke wasu gurare ba su yi ba. In mun bincika sai ga matasan ba su sani ba. Wato wanda ya zo ɗauki wanda su ne ginshiƙai na shi dandalin matasa. Bayan wannan a gurguje, kamar yadda na faɗa, wannan na ma yi magana sa, abu na ƙarshe shine wato samar da kyakkyawar fahimta da aiki tare da sauran 'yan uwa wakilai da duk masu masuliya a sauran wurare. Kamar wannan na ma riga na yi magana sa a lokacin da nake maganar communication gap ɗin nan, yana ciki. Wannan ji yana ciki. Wato in babu wannan communication gap ɗin, to dama ba za ma a samu rashin fahimtar yin aiki tare ba. Zai zama cewa ana tare, an san kowa ya fahimci kowa, kuma ayyuka suna tafiya tare, ba za a riƙa samun matsala.
Inda muke da gyara muka yi kurakurai, su malam su gyara mana, sannan su yi mana irshadin wasu ayyukan waɗanda za mu ɗora a gaba. A farkon ziyararmu abin da muka je wa da su malam shine a tunani irin namu, duk za mu tattara duk matasan ƙasar nan kakaf, kowannen mu a wannan lokacin ya bada infaki kamar na naira 500 500 a wannan lokacin. Har muka sanar da su malam. Kamar ana maganin a shekarun da ɗan yawa haka nan. A lokacin ba ma ana batun ginin Husainiya ba ne, ana maganar ginin madarasa ne. Na san yan uwa da yawa anan sun san madarasa ta ɗan magaji, wajen ɗan magaji haka nan. A lokacin muka ga sanar da su sai Hafizahullah cewa ga tunaninmu, za mu haɗa infaki mu kawo su sai Hafizahullah gudunmawar matasa na harkar nan ne gaba ɗayanmu, mu ga cewa wannan gini ya kai ga yadda su malam suke da bukata, kuma za mu ci gaba da yin wannan infakin a lokaci zuwa lokaci. Su malam suka kalle mu suka yi murmushi suka ce, to ba wannan muke bukata da ku ba, aƙalla ku matasa ne, akwai ayyuka da muke da buƙatar ya zamanto kun aiwatar mana da su. Su malam suka ce, na farko ya kamata ne ku je ku yi ayyuka da za su taimaki wannan al'ummar da muke cikinta. Sai suka ba mu misali suka ce, kamar misali ku je ku kamar bola nan ta Jakara tana nan, akwai wata bola a Jakara a Kano ko? Muka amsa gaba ɗaya, eh, bola tana nan. Su malam suka ce, to amma ba na ce a je a kwashe bolar Jakara ba ne. Dan sun san lalle a zukatanmu da mun baro Zaria za mu je mu yi mata haza sai mun kwashe ta wallahi. So sai suka ce ba irin wannan ba, lalle a je a kwashe bolar Jakara ba, amma aƙalla mu je mu yi wasu ayyuka na taimakon al'umma.
Amma matakin farko da su malam suka fara mana suka ce mana shine mu koma mu kyautata ɗabi'unmu, mu a kankin kanmu mu zama mutanen kirki. Idan ba mu zama mutanen kirki ba, ba za mu iya gyara wani ba. Gane hannunsa kuma da bakin mai injin wayar, kaga ba zai iya wanke maka ba, za a ɓata rigar ka. Su malam suka ce matakin farko ku zama kun gyara ɗabi'unku, kun zama mutanen kirki, sannan kuma ku kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ku dora ayyuka na taimakon al'umma. A gurguje a kan wannan sai zaman to mun yi tsari, wanda kuma da muka yi wannan tsarin shekara mai zuwa da a wata shekara ta zagayo muka je da tsarin da muka yi, muka karanto wasu sai Hafizahullah suka sake yin gyare-gyare. Na farko a shi abin da ya shafi ayyukan taimakon al'umma zan fara kamar da shi ko in ce da abin da ya shafi tarbiyya. Akwai aiki na farko na dandalin matasa, akwai abin da ya shafi tarbiyya kamar da su malam suka yi mana ishari, kuma mun a gaya wa su malam irin tsarin da muka yi a wannan lokacin, kuma suka tabbatar da wannan tsarin, suka yi mana gyare-gyare a wasu wurare. Shine janyo 'ya'yan 'yan uwa zuwa ga harkar musulunci, wanda a wannan ɓangaren su malam sun yi mana wani comment, suke cewa suna takaicin cewa majoritin waɗanda yanzu suke a cikin harka ɗin nan, wanda shekarunsu sun kai sun zama manyan mutane, su malam suka ce sun yi fama da iyaye a gida. Wani ma an zai je program sai ya haura katanga, an kulle gida, sai ya samu ya tsallaka ko ya je ya buɗe gidan ba a sani ba ya je program. Su malam suka ce an sha fama da iyaye, amma yanzu an girma, an yi aure, an haifi 'ya'ya a harkar, kuma an kasa kula da tarbiyyar yara. Ana barin su suna sakaci da al'amarin abin da ya shafi riko da gwagwarmaya ɗin. Don kuma wannan sai muka shirya mutamarori, kuma da suka ce ya yi daidai. A lokacin da muke ga su rafi zaula, mun ce shi wannan mu'tamar din za mu dinga yin sa ne sau ɗaya a shekara. Sai su malam suka ce ya yi nisa, ina laifin mu dinga yin sa duk wata shida shida. To shi ne za a ga matakin ƙasa muna yin mu'tamar na duk wata shida shida. Idan muka yi a Zaria, su malam suka rufe mana da jawabansu masu albarka, to za mu je kuma mu nemi wata da'irar sai mu je mu bayan wata shida. Idan wata shida ta sake zagawa, an shekara da yin na Zaria, sai mu koma su rafi zawalla su mana jawabin rufewa. A duk shekara kafin wannan la'anan nan Buhari, Allah ya tsine masa albarka, ya jefa mu a cikin wannan mummunar waƙi'a da muke ciki, to duk shekara muna samun albarka ta jawaban su malam masu albarka su rufe mana mu'tamar. Sannan kowace da'ira akan yi wannan mu'tamar duk bayan wata shida shida. Muna da buƙatuwar wasu suna yi, wasu kuma sun riga sun zama abin nan sai a hankali, ma'ana sun yi rauni za mu ce. Muna fatan wannan taron namu ya zama cewa sun farfaɗo da wannan al'amarin. Kowace harka da kowanne zone muna da buƙatuwar ya zama duk bayan wata shida suna gudanar da mu'tamar na 'ya'yan 'yan uwa. A samu wakilin halka ɗin ko wakilin zone ɗin ya zama to ya rufe musu, ya yi musu jawabai abin nan. A babin tarbiyya ɗin nan muna da istima wanda mun sanar da su sai Hafizahullah, sun kuma ƙarfafe mu akan gudanar da shi wannan taro na istima, wanda za a dinga haɗuwa daga lokaci zuwa lokaci, matasa su haɗu sa a dinga gudanar da wannan taro. Shi taro ne wanda zai zamanto cewa ana shi mu'tamar taro ne wanda ake yin jawabai, ake kwakwafa tunani. Shi kuma istima taro ne wanda ake a tarbiyyantar da su matasa na abin da ya shafi fannin ibada. Zai zamanto salloli ne da zikirori da karatun alkur'ani da kuma ta'alim, wanda za a samu wani malami ya kasance yana gudanar da ta'alim tsawon kwanakin da za a fito. Na san nuna mana yadda za a aikin da sa idan su ake gudanar da irin waɗannan ayyuka. Akwai abin da ya shafi ba da jini wanda muke yi a lokacin kamar Maulidin Imam Ali alaihi salam, yana daga cikin ayyuka na taimakon al'umma. Mukan je mu ba da jini a asibitoci, shi ma wannan mukan yi a matakin da'ira, mukan yi a matakin harkoki da zone zone, duka ana yi a wajen ba da jini. Sanannen aiki ne a tsakankanin su yan uwa. Ayyukan taimakon al'umma suna da yawa. Na san akwai wuraren da Har gida an gina wani bawan Allah wanda ba shi da iyali, ‘ya'ya ma'ana. Akwai wuraren da suka ba mu rahoton cewa har ayyukan gona ana samun a yi wa gajiyayyen da yake a kamar ba shi da mai taimaka masa. Wannan kamar hususan na abin da ya shafi matasan zone, ya kamata a kula da wannan. Inda aka samu wani dattijo a irin waɗannan lokutan na noma, a je a nome masa gonarsa, a yi masa aiki, girbi da sauransu. Duka ayyuka ne waɗanda duk lokacin da muka kai ziyara aka ambata su, sai rafi da wula sukan ji daɗi da irin waɗannan ayyukan da muke. Aiki na uku, kamar wanda aka dora wa dandalin matasa, akwai maulidin Imam Ali alaihi salam, wanda sai rafi da wula suka yi mana irshadin cewa mu je mu dinga aiwatar da wannan aiki na abin da ya shafi a maulidin Imam Ali. Bisa irshadin da su malam suka yi mana, shi maulidin Imam Ali ana haɗuwa ne dukkanin yan uwa na da'ira a gudanar da shi. Ba su matasan ba ne su kaɗai za su gudanar da maulidi. A'a, jagorantar gudanar da shi aka ce to aƙalla su matasan sai ya zamanto su aiwatar da shi. Har su malam suke ce mana Imam Ali alaihi salam kamar ya shekara kamar 63 a duniya, amma duniya bata daina kallonsa a matashi ba. Hususan sanannen kirarin nan da mala'ika Jibril alaihi salam ya yi masa, la fata illa Ali wa la sayf illa Zulfiqar. Haka duniya tana kallon Imam Ali a matsayin matashi. A ƙarƙashin wannan aikin, ba manufar dandalin matasa ba shi ne kawai a haɗu a yi walimar maulidin Imam Ali a ci a sha a yi abin nan ba. A'a, akwai wasu abubuwa da muka shigo da su a ƙarƙashin maulidin Imam Ali wanda muke son ko ina ne za su gudanar da maulidin Imam Ali da zamanto sun kalli waɗannan abubuwan al'ummar gari waɗanda ba ɗan uwa ba, matasansu. Mu gudanar da wasu abubuwa na biki ko wasanni waɗanda za su janyo hankalinsu zuwa gare mu. Mu kau da duk wani shamaki da yake tsakaninmu da su. Na san a irin wannan muka gudanar da wasanni daban-daban a wurare daban-daban, kamar abin da ya shafi ƙwallon kafa da yake yanzu za a iya cewa wani wasa ne wanda yake da shahara a cikin su tsakankanin su matasa. Ko ina muna so ya zamanto cewa akalla an yi wasan ƙwallon kafa tsakankanin mu da sauran al'umma, ko ma da kiristoci haka, ko wani wasa wanda yake a gari yana da shahara a inda kuke rayu. Misali, idan a gari ya zamanto ana garin ya shahara ne da wasan langa, so muna so a buga wasan langa tsakanin matasan harka da matasan al'ummar gari. Idan suka ce kuma wannan harka ɗin, insha Allah azum, za ta samar da santoci waɗanda za a kyautata rayuwar irin waɗannan matasa. Za a samar da santa wacce akalla za a killace su ya zamanto cewa an kula da rayuwarsu. Amma ita jahiliya tana da interest, tana da sha'awar shaye-shayen da suke. Idan ba ta kusa da hankalin matasa ba, so ba za ta samu ta cimma burin da take so ta cimma a cikin al'umma na zalunci ba. Su malam sun gaya mana cewa aiki ne da yake da wahala, kuma alhamdulillah a da muka zo mana aiwatar da shi mun gani yadda abubuwa suka dinga kasancewa. Kamar a garin Zaria, wanda dandalin matasa shine wanda ya farkon wanda ya haɗa matasan Gyalle da matasan Tudun Wada wuri guda har suka yi walima a gaban malam. Lokacin da muka tattara su, su tara da wanda da suka ga cewa kamar yanayin shirin namu, tanadin da muka yi musu bai kai yadda ake buƙata ba. Kuma da sun shiga gida sun ɗauko ruwan da suke sha da kansu suka kawo musu suka sha. Har wasu malam suke tambayar su, to me yasa ma suke rigima a tsakaninsu? Dan na san babban su da aka yi magana da shi, har su malam sun tambayi sunansa, ya sunan ka? Ya ce Maye. Allah ya ce Maye kuma sunan ka? To sai ce sunansa Muhammadu, amma dai shi Maye ake ce masa, Muhammadu Maye. Aka ce to ga sunan ka mai kyau kuma abin nan. A wannan taron ya ba da gudunmawa mai tarin yawa, domin sai ya kasance suna zuwa bakin Husainiya daidai idan aka tashi daga program, za su je su saurari program, za kuma su zo daidai pizza su tsaya a nan. Duk Tashi daga program, kowa ya kai baka isa ka shiga mota ba, ko buraba ne kai ko mutumin gari ne, sai sistoci sun ƙare daga gurin. Sai dai inda sista ka kake tafiya da iyalinka sai sama maka mota, amma duk wata sista sai sun ƙare daga bakin titin sannan wani mutum zai shiga mota. Da suka ga irin wannan gudunmuwar da suke bayarwa, wata rana muna zama a Zaria, irin zaman da muke kai ziyara, labari ya zo mana haka kawai 'yan sanda sun je sun buɗe musu wuta. Haka kawai ba su komai ba, wanda aka kawo su nan Husainiya aka yi tiritin ɗinsu. A nan Kano da muka tara irin wannan taron, mun ga yadda abin ya kasance. Sun bi sun kakkama wasu waɗanda muka gudanar da taron da su ne, wanda ba ƙaramar natija wannan taron ya samar ba. So abin da nake cewa a wannan janibin shine matasa su yi notisin ɗin wannan aiki ne mai muhimmanci. Tsarin da muka shi ne duk sanda za a yi taro a garinku ya zamanto aƙalla a dinga gayyatar waɗannan bayan Allah. Idan al'umma ta guje su ana kiransu 'yan iska, kamar yadda wannan maganar su malam ne, idan mutane suna ce musu 'yan iska suna korar su, mu ba 'yan iska ba ne. Mu janyo su zuwa gare mu, mu kyautata rayuwarsu, mu kuma kyautata mu'amala da su, domin suna da muhimmanci a cikin wannan al'umma. Ƙasar ce, yanayin ƙasar ne aka mai da su abin da suka zama. Har ma suke ce mana baƙin zaluncin azzaluman nan ne yasa idan suka ɗebi wannan kayan mayan, malam suka ce idan mutum in matashi ya ɗebi wannan kayan mayan ya faɗa cikin kango, to yana ganin sa ne a cikin wata danƙarerriyar jip, ko ya gan shi a wani gida mai AC. Ya ce ko da kwatami ne a gurin, ɗan sanyin kwatamin yana jin kamar wani AC ne ke ɗan bugarsa haka nan. In ya dawo hayyacinsa, to dole ya koma ya sake wannan shaye saboda baƙin zaluncin da ake ciki na wannan al'umma. Aikin yana da natija, amma lalle akwai wahala saboda yanayin mu'amala da su. So idan kamar za a yi taro aka gaito su ko maulidi ne aka dan ba su dan abin walima da sauransu, ana samun natija. Su matasa ya zamanto suna kai musu ziyara daga lokaci zuwa lokaci, kuma idan ana yin program ana gayyata su, ana mu'amala da su a gurguje. Akwai kuma abin da ya shafi aiki na biyar. Su malam su mana irshadi da ziyara, mu dinga ziyartar malamai na cikin wannan al'umma. Ta wannan janibin ziyara a ba iya malamai ta tsaya ba. Mukan ziyarci malamai na ma'ana yake na Annabi Isa alaihi salam tun daga haihuwarsa har zuwa ɗauke shi zuwa sama. Har su malam suka ce da ba dan idan na ba ku zan ga fim ɗin a wajen 'yan tijara ba, tun da su kamar kamfanin ba su saki fim ɗin ba. Kuma da suka ce da sai na ba ku shi, amma dai ku je ku dinga aiwatar da maulidin Annabi Isa. A lokacin mun zo mun yi na farko. Na farko da muka yi sai zamanto a cikin waɗanda muka gayyata akwai fastoci, na san ba na manta akwai fastoci. Muka je ziyara sai zamanto an tafi hadda jadawali da tsarin yadda aka yi program ɗin da aka je ziyara. Su malam suka duba sai suka ce to ai mun yi kuskure. Me yasa muka gayyaci fasto har muka ba shi jawabi a maulidin? Malam ce na farko lokacin da za mu dinga maulidin nan 25 ga watan Zulqa'ada ne. Ya ce a wannan 25 ga watan Zulqa'ada shine ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Wasu malam suka ce wata ruwaya ta nuna Ramadan da wasu ruwayoyi amma ba su inganta ba. 25 ga watan Zulqa'ada shine ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Kuma gayyatar da za mu dinga Kiristoci ba za mu gayyace su da cewa za su yi jawabi a gurin ba ne. Misali a ce fastuwa da za a ba shi maudu'i akan Annabi Isa ko wani maudu'i na musamman. Su malam suka ce a'a, mu gayyato su ne su ji wane ne Annabi Isa a mahangar addinin Musulunci. Mu samu wani malami a cikin harka ko a wajen harka wanda muka san cewa zai iya magana akan wane ne Annabi Isa, sai ya zama to ya yi jawabi akan Annabi Isa alaihi salam. Idan suna da comment ko wani ƙarin bayani ko wani abin da dama shi ne comment ko addu'a ko su nuna jin daɗin su da abin da aka yi, to ba laifi mu ba su dama su yi magana, amma ba jawabi ba, domin taron namu ne ba nasu ba ne. An fahimci wannan gyaran ko? Don da yawa wasu wuraren sai mu ga an buga kamar jadawali A ce fastowa na zai jawabi, malam malam zai jawabi, wannan kuskure ne. Kullum muna faɗa wannan gyaran, kuma malam suka yi mana wannan gyaran, yana da kyau a yi notice. Sannan kuma shi maulidin Annabi Isa muna da buƙatar ya zamanto cewa idan aka fara shi daga 25 ga watan Zulkada, to muna da ragowar kwana 5 ne. Ko ina muna so a tsakankanin wannan kwana 5 ɗin a yi shi. Da'irar da ba su yi a wannan lokacin ba, a bari sai wata shekara. Saboda su malam sun nuna mana a ba buƙatar mu dinga ɗaukar munasabar wani watan muna kai ta wani watan, sai dai idan ya zama babu yadda muka iya. An gane ko? Abu na ƙarshe shine abin da ya shafi a abin nan da yake ban rubuta shi ba, dama na san na manta aiki guda ɗaya ɗazu, shine ba ɗaurin, shine bikin takalif da muke shirya. Wanda suka kai wannan shekarun, sai su malam suka ce kayya kayya yayi yawa. Tara yara, sista shekara 9 ne shekarunta na balaga. Shekara 9 mun dan sai zamanto mun dan an ihtiya kamar ihtiya din abin shekara 9 da shekara 10 haka nan. Su kuma matasa maza shekara 14, a shekara 15, 16 kamar haka nan. Su ake sai su malam suka ce to tara yaran gabaki ɗaya na duk da'irorin ƙasar nan waɗanda suka kai wannan shekarun zai mana wahalar gaske, kuma zai zama to control ɗinsu ma wani abu ne abin nan. Sai su malam suka ce to shikenan, ya zama na kowace da'ira tana yi. Sai ya zama su malam sun shigar da shi a lokacin bikinsu na nisfu Sha'ban. Idan aka yi ranar nisfu Sha'ban ran 15, ran 16 malam yake fitowa ya jagoranci yaran da aka tara na Zariya da kewaye, sai ya jagorance su sallah raka'a biyu ta godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan ya musu jawabai masu albarka. Su malam suka ce hikimar sa wannan a watan Sha'aban shine dab muke da shiga Ramadan. Yaran da aka yi musu wannan bikin da irin jawaban da suka saurara, to zai zama sun shiga cikin Ramadan da wannan guzurin jawaban da suka samu da duk irshadin da aka yi musu. Ta wannan janibin shi ma shi ne muka ce a ko'ina ne za a yi bikin takalif, idan har ya wuce Sha'aban, to gaskiyar magana ba buƙatar a yi shi, saboda gyaran da su malam suka yi mana ke. Sai a haƙura sai wata shekara. Tun da abu ne da ake yin sa sau ɗaya a shekara, ya kamata a yi shiri wanda za a gudanar da wannan bikin. Ya zama to idan lokacin ya yi a gudanar da wannan bikin. Daga 16 ɗin nan, idan aka yi na 16, 17, 18 har zuwa ƙarshen Sha'aban, ko ina suna da dama da za su yi bikin takalif. An fahimta ko? Wa'annan a dunkule su ne ayyukan da muke gudanarwa, wanda alhamdulillah bisa irshadin jagoranmu Allama Sai Ibrahim Zakzaki hafizahullah muka samu wannan a abin nan ɗin. Bari in dawo da'irar mu mai albarka ta Kano. Kuɗin shuhada, haƙƙin shahidai akan ɗan uwa musamman matasa. Kafin wannan aikin da ana yin aikin midiya ne. Mukan haɗu da sauran wakilai a ga cewa ya za a yi halka ko zone a fito da kuɗin da ake sa tafsirin suka zan baki a bisa wannan a gidan rediyo. So tun da yanzu ba za a ce babu midiya gaba ɗaya ba, amma ayyukanta sun karanta sosai da gaske, kasanto yanzu ba ana sa tafsir ba ne. Shi ne muka ɗauki wannan janibin mai tarin muhimmanci, abin da ya shafi fito da haƙƙin shuhada daga hannun matasa. Na'am, mun yadda lallai haƙƙin shuhada da baya fita yana hannun matasan harkar nan, ko ba sa biya. Ko kuna biya, ko da yake nan wakilan ne ko? Dama wakili bai kamata a ce bai biya haƙƙin shuhada. Yana da tarin muhimmanci mu kula da wannan. Yanzu a maulidin Imam Ali, kamar yadda Malam Sunusi ɗazu ya magana, shi ne yake da kaso mafi yawa na maki. Fito da haƙƙin shuhada daga hannun matasa. Ake ce mana ko tsakanin iya harkoki ne, ina jin wai fatan layya a shekarar ta wuce, ina ga tsakanin harkoki ne. Harkoki ba su fi guda 700 ba. 700 wacce aka samu. Ba su fi guda 700 ba. Gaskiya abin ya tayar mana da hankali. So, dandalin matasa mun sa tsari. Duk wani matashi a harkar nan zai ba da fatan layya. Ana ji na ko?
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wajen shirya program. Kai idan a da'irar ku ko harkar ku ko kwana biyu a shirya program ba, ku je ku samu gafata ku gaya masa za mu shirya program kaza, a dafa mana a ba mu shawarwari a shirya program. Ya kamata ne yanzu goron sallah ko ina mu ji an yi goron sallah. Goron sallah yana nema ya mutu a cikin harka, ga matasa kullum a cikin harka, wani irin tunani muke da shi? Wanda mun san farkon harkar nan tuntun ake goron sallah ko? To ya aka yi goron sallah yake nema ya mutu? Sheikh Muhammad Mahmud Turi kowace halka ya ba ta maulidin wani imami da za ta yi. Haka ne ko? So ina waɗannan maulidan ina suka makale? In aka zo ana yin su, in ka je za ka kawai iyayenmu ne da malamanmu suke yi. So ba muna cewa matasan za su karɓa yin wannan maulidin ba ne, a'a, kowa ya san maulidin da suke yi. Idan lokacin ne kuma a riƙe lissafi, a je a samu malam wakilin halka ko wakilin da'ira cewa a maulidin da muke yi to lokaci ya yi, a zauna gaba ɗaya da matasan a tsatsa. Wannan shi ne gudunmuwar da za ku bayar, ba gudunmuwar rigima a Facebook ba. Ka ga mutum ya zama ɗan rigima kawai a Facebook, abin da ba shi da wani amfani. Kana yi wa jahiliya aiki baka san kana yi ba. Yana da kyau. So dama dai batun ayyuka ne aka ce za a lissafo su, kuma na yi iya bakin ƙoƙari na, wala Allah dan mantuwar da ne dai kaɗan ne. Wakilai sun riga sun san ayyukan, kamar dai dama an ce a faɗe su, kuma kamar yadda na faɗa, a su sai da hafizahullah sun gaya mana ba muna zaune da mustaƙilin kanmu ba ne. Duk inda muke muna ƙarƙashin da'irorinmu da harkokinmu. Ina fata ba za mu sake samun jin matsala irin wacce Malam Sunusi Idris Musa zai karanto mana a nan ba. A ce wai ana gobe za a yi maulidin Imam Ali a zone ko kwana biyu ya rage, amma wakilin zone ɗin bai sani ba. Gaskiyar magana wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. A ce za a yi maulidin Imam, to ya aka yi aka shirya maulidin Imam Ali babu sanin wakilin da'irar garin? Idan muka sake samun wannan matsalar, ku sani ba za mu zo ba, alƙalai ba za su zo ba, ba wanda zai zo muku maulidin, kuma za mu cire ku daga cikin musabaka ne, domin kun saba maganar jagoran mu sai Zakzaky a Hafizahullah. Ba muna zaune da mustaƙilin kanmu ba ne, muna tare da wa'annan malaman ne a harka ko a da'ira, ba kawai matasa daban, a ita da'irar daban ko harkar daban ba ne, ana haɗuwa ne. Iyayenmu ne, malamanmu ne, muna aiki tare da su ne, kuma muna so ne mu kwaranye musu baƙin cikin da suke fama da shi. Muna so ne mu cicciɓa harkar nan ta kai gaci alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wa'annan ƴan kalmomi zan takaita kasantuwar yanayin lokaci. Nake cewa Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ka sa wannan taro namu